Hafsoshin tsaron ECOWAS sun ɗage zaman da za su yi kan Nijar. An ɗage taron da manyan hafsoshin sojojin Afirka ta Yamma suka shirya yi don tattaunawa batun juyin mulkin Nijar. Tun farko an sa ran taron, wanda ƙungiyar ECOWAS mai raya tattalin arzikin ƙasashen na Afirka ta Yamma ta kira, za a yi shi ne a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, a yau Asabar. Babu wani dalili da aka bayar game da ɗaga taron. A ranar Alhamis ECOWAS ta bayar da umarnin cewa dakarun ƙungiyar su kasance cikin shirin don dawo da mulkin farar hula a Nijar. Shugaban mulkin sojan Abdurrahman Tchiani, wanda ya ƙwace mulki ranar 26 ga watan Yuli, ya kafe cewa duk ƙasar da ta kai musu hari za su kare kansu. Burkina Faso za ta aika wa Nijar kayan abinci. Gwamnatin Burkina Faso ta ce za ta aika wa maƙwabciyarta Nijar hatsi, kamar yadda rahoton Rediyo Omega ya bayyana. Wata sanarwa da ma'aikatar ci gaban kasuwanci ta ƙasar ta fitar ranar Juma'a ta ce za ta aika wa Nijar ɗin gero da masara da dawa da dai sauransu. Yunƙurin na zuwa ne yayin da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar takunkuman kasuwanci da tattalin arziki sakamakon juyin mulkin da ta kifar da gwamnatin Shugaba Mohamed Bazoum a ƙarshen watan Yuli. Duk da cewa Burkina Faso mamba ce a ECOWAS, ba ta bi umarnin ƙungiyar ba ta raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma saboda ita ma tana cikin takunkumi na juyin mulki. Sanarwar ta kuma yi kira ga 'yan kasuwar da ke da sha'awar safarar kayansu su tuntuɓi hukumomin da suka dace don isar da kayan zuwa Nijar. Burkina Faso da Mali da Guinea, dukkaninsu mambobin ECOWAS da aka dakatar saboda juyin mulki, sun sanar da cewa za su goyi bayan sojojin mulkin Nijar bayan idan ƙungiyar ko kuma dakarun ƙasar waje suka kai musu hari. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan fashi uku da ceto mutum 10 a Kaduna. Rundunar Sojojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan fashin daji uku tare da ceto mutum 10 da aka yi garkuwa da su a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar. Wata sanarwa ta ce dakarun sun yi nasarar kashe 'yan bindigar ne a dajin Kabodi da ke ƙaramar hukumar Chikun ranar Juma'a bayan sun yi masu kwanton ɓauna. Kafin haka a ranar Alhamis kuma dakarun suka bi sawun wasu mutane da aka ce an sace a ƙauyen Ɗanbaba na ƙaramar hukumar Igabi. Da ganin dakarun a Birnin Yero sai 'yan fashin suka gudu suka bar dukkan mutum 10 da suka yi garkuwa da su, a cewar sanarwar da aka fitar a yau Asabar. Ta ƙara da cewa an haɗa mutanen da iyalansu bayan likitoci sun duba lafiya. Ba za mu yi wa Tinubu juyin mulki ba, in ji sojojin Najeriya. Rundunar sojojin Najeriya ta ce akwai makirce-makirce daga ɓangarori daban-daban na tunzura sojojin ƙasar domin su hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya da Shugaba Bola Tinubu ke jagoranta. Sai dai ta ce yunƙurin ba zai yi nasara ba, inda ta nanata cewa sojoji suna jin daɗin kasancewa ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya, don haka ba za su shiga duk wani mataki na yin zagon ƙasa ga dimokuraɗiyyar Najeriya da aka kafa ba bayan ƙalubalen da ƙasar ta fuskanta. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojojin ƙasar, Birgediya Janar Tukur Gusau, wanda ya bayyana hakan a wani saƙon da ya aika wa manema labarai a safiyar ranar Asabar, ya bayyana wannan jita-jita a matsayin rashin kishin ƙasa. A cewarsa, sojoji za su ci gaba da gudanar da ayyukansu na tsarin mulkin ƙasar maimakon shirya duk wani juyin mulki ga gwamnatin dimokuraɗiyyar da ke tafiyar da ikon ƙasar a yanzu. Martanin Gusau ya biyo bayan kiraye-kirayen da wasu 'yan Najeriya suka yi na cewa sojoji su shiga cikin shugabancin ƙasar sakamakon gazawar gwamnatin dimokuraɗiyya. Haka zalika a cikin saƙon nasa, babban hafsan sojan ya ce sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ba za su shiga cikin kowane irin shiri na tayar da ƙayar baya ba ga Najeriya ba. Ya kuma yi watsi da kalaman ɓatanci da ake ta yaɗawa a wasu shafukan sada zumunta cewa ba a kula da dakarun sojojin Najeriya yadda ya kamata ba, yana mai cewa ba za su bari wani mutum ko wasu mutane su tunzura jami'an sojoji kan gwamnati mai ci ba. Sanarwar ta bayyana cewa rundunar sojojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin babban hafsan hafsoshin tsaro Janar CG Musa ta ƙudiri aniyar yin biyayya ga kundin tsarin mulkin ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma ba za ta shagaltu da ayyukan da suka fayyace yadda ya kamata ba. Kamar yadda kundin tsarin mulkin da aka yi aka yi wa kwaskwarima a shekara ta 1999, ya ce. Sakamakon juyin mulkin Nijar, ɗaruruwan manyan motoci sun maƙale a iyakar Nijar. Fiye da manyan motoci 100 da ke kan hanyarsu ta zuwa Nijar ne aka tare a garin Malanville da ke kan iyaka tsakanin Benin da Nijar biyo bayan juyin mulkin sojoji suka yi. An kwashe sama da mako guda ana wannan matsalar, inda ƙasar Benin ta rufe kan iyakarta da Nijar, wanda ya kasance ɗaya daga cikin shawarar da ƙungiyar ECOWAS ta yanke. Ousmane Ouattara, direban babbar mota da ke kan hanyarsa ta zuwa Nijar, ya ce, "Lokacin da kake ajiye motoci a haka, inshora na ƙarewa kowace rana, bincike da bayanan takardu, haka za ka yi ta fama da su kusan kowace rana. Kafin nan a zo maganar abinci a nan, nawa za ku ci a cikin makonni 2? Ba za ka rasa ma'aikata kamar biyu da ke ƙarƙashinka ba, za su kashe aƙalla 1,000 na sefa (kimanin Euro 1.52) kan abincin," a cewar Ouattara. Wani direban motar dakon kaya da ya nemi a sakaye sunansa da ke kan hanyarsa ta zuwa Nijar ya shaidawa AFP cewa suna cikin wani hali, inda ya koka da lamarin. "Mun bar iyalanmu ne don mu je mu sami abin da za mu ci da ciyar da waɗanda ke ƙarƙashinmu. Ba mu san me ke faruwa ba, mun maƙale a nan. Muna tafiya kusan kwanaki 16 kenan a yau. Muna roƙon ƙungiyar Afirka da su warware matsalolinsu su bar mu mu wuce. Muna son mu sauke kayanmu mu juya mu koma ga iyalanmu cikin kwanciyar hankali kamar yadda ya kamata." A ranar Alhamis ne ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ta amince da aikewa da abin da ta kira runduna ta musamman don maido da tsarin mulki a Nijar, bayan wani taron gaggawa da aka gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar.
An dakatar da aikin gina madatsar samar da lantarki a Nijar saboda takunkumi. Kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar China Gezhouba Group ya dakatar da aikin gina aikin samar da wutar lantarki na Kandadji a Nijar, wanda ya ce yawancin kuɗaɗensu an dakatar da su saboda takunkumin da aka saka wa ƙasar a halin yanzu bayan juyin mulkin sojoji suka yi.
A wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 7 ga watan Agusta, kamfanin ya ce zai dakatar da ayyukansa tare da sallamar ma'aikatanta, yana mai cewa za su sake tura ma'aikata wurin da suke aikin kwangilar, amma sai sun tabbatar da kuɗi ya shigo musu. Dam ɗin, bayan kammala shi, ana sa ran zai bunƙasa giɓin tattalin arzikin ƙasar da kashi 50. Al'ummar Nijar sun fuskanci ƙarancin wutar lantarki, inda mutane miliyan 4.3 kacal ke samun makamashi, yayin da kashi 90 na al'ummar ta ke amfani da itace a matsayin gurbin makamashin na zamani. Takunkumin baya-bayan nan da Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yankin Yammacin Afirka (ECOWAS) ta sanyawa ya gurgunta tattalin arzikin Nijar, inda masu ba da taimako da sauran ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka yanke alaƙarsu da ita. Ana kuma sa ran cewa madatsar ruwan za ta taimaka wajen shawo kan kogin Neja, wanda zai sa a yi noman rani. Tun a shekarar ta 1970 ake tattaunawa kan yadda za a inganta wannan aiki na madatsar ruwan. Ana sa ran kammala aikin madatsar ruwan ne a watan Maris ɗin shekarar ta 2026, kuma za a samar da wutar lantarki sama da 130 megawatt da za a rarraba a ciki da kuma ƙasashen maƙwabta. Hukumomin Hawaii na bincike game da wutar da ta kashe mutum 67. Babban mai shari'a a Hawaii ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan yadda ake aikin kashe wutar dajin birnin da kawo yanzu ta kashe mutum aƙalla 67. Ana tuhumar mahukunta a kan ko za su iya yin wani abu wajen gargaɗin mazauna tsibirin Maui kafin lamarin ya faru. Wakilin BBC ya ce gwamnan Hawaii Josh Green ya ce ya bayar da umarnin a duba yadda aikin ceto da shawo kan wutar ke gudana, kuma iska mai ƙarfin da ake yi yana ƙara rura wutar dajin da ke ci. Yawancin garin Lahaina duk ya zama toka, amma an ba wasu daga cikin.